Don Allah da Annabi da darajar manzon Allah, duk muƙarrabin gwamnati wanda aka wa appointment, wanda ya san gwamna bai sakan mai mara, don Allah ya aje kujera. Don Allah ya aje kujera gobe in dai ɗa ne, duk wanda ya ɗan halak, in dai da gaske gwamnan ba su abin da suka ce zai ba su, don Allah mutum ya aje kujera ta yi. Ya za a zo ana yaudarar mutane, ana ɓata mu gwamna suna, ana mai ƙazuwa, ana mai ƙarya, yana kwasu haƙoƙin su yana ba su. Kaf ɗin su waye ba a ba kujerar Makka ba? Kaf ɗin su mafi akasarin su har ƴan uwan sun biya ma Makka. Mafi akasarin su har da waɗanda ba su da unhwani sun ba kujerar Makka. Ina suka samu gonakin su suka saida ko gonar gado? Ina suka samu kuɗaɗen da suke hawan manyan motoci zuwa Kaduna suna sharholiya? Gonakin su suka saida ko gidajen su na gado? Kaga Allah, ka a yaudari 'yan jihar Zamfara, ka a yaudari al'umma, mu ba kihin rijiya ba ne, ka a ɗauke mu wawaye.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tattaunawa ta musamman tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma kwamanda mai fafutukar kare muradu da kuma ƙudurora na gwamnatin jihar Zamfara. A sarkin yaƙi, kamar yadda muka duba kafafen watsa labarai da dama a Najeriya sun ya duka kana maganganu da dama kan abin da ya shahi ainihin ita wannan gwamnati ta jihar Zamfara kan ababe da dama, wanda daga ciki ake kallon tsawon lokacin da ka share kana wato kare muradun ita wannan gwamnati, kawowa yanzu babu wani abin da ta yi maka, wanda har hakan ta sa wasu daga cikin 'yan adawa suka fara farautar ka. Shin menene gaskiyar lamari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komai, kuma ina wa jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara fata alkhairi, maza da mata, ƙauye da birni. Allah ka kawo ma jihar Zamfara tsaro, ka kawo mata kwanciyar hankali, Allah ka ba jihar Zamfara zaman lafiya don ran haihuwar manzon Allah. Da farko, ɗan jarida, ita dai siyasa, duk wanda ke siyasa a duniya yana yin ta da wasu manufofi. Manufa ta farko, za ka yi siyasa domin tunanin in ka yi ta Allah ya sa aka cimma nasara, al'umma ka su samu sauƙi, kai kan kama ka samu sauƙi. Na biyu, duk ɗan siyasar da a jihar Zamfara, ɗan PDP, mai kishin PDP, kuma mai son gwamna da gaske, ba mai ƙin gwamna ba, baya iya kallon sarkin yaƙi ya ce mai maƙiyin gwamnan jihar Zamfara, baya iya kallon sarkin yaƙi ya ce mai sukan gwamnatin jihar Zamfara. Abin mamaki, abin al'ajabi, ni nau tunani da nau hasashe abu biyu ne zuwa uku. A makarraban gwamnatin jihar Zamfara, kuma su ma ban ce duka ba, akwai waɗanda ba su jin daɗi ina cewa Gamjin Gusau mutumin kirki ne, Gamjin Gusau da kyakkyawan manufa ya zo, Gamjin Gusau ya zo da alkhairai a jihar Zamfara. Sannan ba su jin daɗi ina faɗin irin ayyuka ne na alkhairi. Dalili na, da suna jin daɗi, bai yiwa in zo in shahe wata 10 in zauna jihar Zamfara ina ba da gudunmuwa ta ga gwamnatin jihar Zamfara. Duk wanda a jihar Zamfara bai iya cewa ya ɗauki nauyi na wurin ku ya biya shiri in zo in yi biya ku, ko gidan rediyon Gwal City, ko gidan rediyon Zamfara, ko Bishon Kaduna, ko Liberty Abuja, ƙwace ya taɓa biya min ₦10 mukarrabin gwamnati in ya ruwa min asiri, kada Allah shirwa mishi. Amma duk wanda ya ce ma gwamnatin jihar Zamfara kule, duk girma nai, duk matsayi nai, duk martaba ta yi, sarkin yaƙi na hitowa ya mai yankan ƙauna. To amma abin baƙin ciki da ban haushi, a ce iri na, irin Ezinera, irin jagaban matasan Bungudu, irin Bello Usaini Magamin Diddi, Magamin Diddi Mararin su, wai duk mukarraban gwamnatin jihar Zamfara babu mai arziki wanda zai iya ba mu abin da za mu yi sallar layya. Wai abin kunya, ɗan jam'iyyar APC wai shi zai bani abin layya, kuma wai in hito in yi godiya, wai a samu wani jaki wawa wai ya ce don me zan yi godiya, wai wane ya bani abin layya.
Wannan kasawa.
Amma sarkin yaƙi, kamar suna kallon kamar tun da mu'amalar kace tare da gwamna, su a matsayin su na makaraban gwamna ba lalle ba ne a ce sai sun kira ka sun yi maka wani abu, tun da dai kana mu'amala ne tare da gwamna ba tare da cewa su suna mai maka jagora zuwa wurin shi gwamnan din ba.
Wannan ɗan jarida, ba gaskiya ba ne. To ba 'yan siyasa ba ne kenan, kuma tabbas ba gwamnan suke so ba, domin duk masoyin gwamna na gaskiya, kowane ne ka shigo a jiha ka yabi gwamna, ka girmama gwamna, na rantse da girman Ƙur'ani masoyin gwamna zai fara saka maka kamin gwamna ya saka maka. Idan ko ka zo a jiha, duk jiha babu mutum guda mai iya saka makan gwamna, wallahi ƙarya ne, ba son shi ake ba, yaudara sai ake yi. Kuma wallahi ƙarya ne, shigo shigo ba zurfi ake mishi. Domin bari in baka misalai, ai jihohi da dama ina shiga, akwai inda da dama gwamna kamin ma in ganai makarraban gwamna ke kira na su nisa kai a. To bari in baka misali, akwai wata mata da ke Libya, wallahi tallahi ba Zamfara take zaune ba, ubanta ne ɗan Zamfara, ba ta taɓa ganin Dauda ba, amma akan abubuwan da nake haɗi na Dauda ta bibiye lamba ta a hannun wani, ta samu lamba ta, ta kira da ta ce, "Sarkin yaƙi, ni ce Hajiya Rashida, ni Libya nake zaune, Libya nake aure, amma ubana ɗan Zamfara ne, kuma ni masoyin Dauda. Na ga abin da kake yi kan Dauda, Allah ya saka ma da alheri, Allah shi kare ka ga makiya, kuma don Allah ka tura min lamba akawun ɗinka, zan yi ma alheri dalilin gwamna." Na rantse da Allah da na tura mata akawun, wani ɗan uwanta yana Port, ta tura mai lamba akawun ɗina, ya kira ni ya tura min sako, ya ce Hajiya Rashida ta ce a baka wannan sako dalilin gwamna. To idan wadda an wajen gari ba ta san gwamna ba, ba ta ci unhwani ne ba, wanda a cikin Zamfara mai kujerar gwamnati wanda aka ɗauko aka ba kujera ya kasa yi maka sakayya a kan gwamna, ina za ka gaya min masoyin shi ne? Ƙarya ne wallahi.
To amma sarkin yaƙi, kamar an ambato su waɗannan makaraban gwamnati suna kukan cewa har yanzu sukan su ba su samu wani abin da za a cewa ba sun samu har sun taimaka ma wani. Shin baka ganin har yanzu gwamnan bai sakan masu a ainihin abin da ya kamata a ce sun samu ba, har sun wadata, sun bai ma wani?
Don Allah da annabi da darajar manzon Allah, duk muƙarrabin gwamnati wanda aka wa a nan wanda ya san gwamna bai sakan mai mara, don Allah ya aje kujera ta. Don Allah ya aje kujera gobe in dai ɗa ne, duk wanda ya ɗan halak, in dai da gaske gwamnan ba su abin da suka ce zai ba su, don Allah mutum ya aje kujera ta yi. Ya za a zo ana yaudarar mutane, ana ɓata mu gwamna suna, ana mai ƙazuwa, ana mai ƙarya, yana kwasu haƙoƙinsu yana ba su. Kaf ɗinsu waye ba a ba kujerar Makka ba? Kaf ɗinsu mafi akasarin su har ƴan uwan sun biya ma Makka. Mafi akasarin su har da waɗanda ba su da unhwani sun ba kujerar Makka. Ina suka samu gonakin su suka saida ko gonar gado? Ina suka samu kuɗaɗen da suke hawan manyan motoci zuwa Kaduna suna sharholiya? Gonakin su suka saida ko gidajen su na gado? Kai da Allah ka a yaudari 'yan jihar Zamfara, ka a yaudari al'umma, mu ba kihin rijiya ba ne, ka a ɗauke mu wawaye. Yau su kama hitowa suna cewa gwamna bai warfiya, gwamna bai suka musu mara. Na rantse da Allah ƙarya suke. Kuma in sun isa, duk wanda gwamna bai saka mara, don Allah ya aje aiki ne. Gobe ya rubuta rizanin kamar yadda muka ga lokacin Dodo, mun ga wasu suka rubuta rizanin suka ce sun aje kujerunsu. Don girman Allah gobe su aje kujerunsu, don Allah da annabi ne. Sai mu yadda lallai laifin gwamna ne. Amma idan su suna yaudarar mutane suna ƙarya, na rantse da Allah ƙarya suke. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, suke su kashe Dauda, suke son. Bari in baka wani misali yanzu nan, wani labari jiya ya faru.
Na'am.
Wallahi ƙarfe 2 na dare wani babba a Najeriya wanda da zan kira suna ne kowa ya san shi, tsakanina da Allah shi ya kira ni ƙarfe 2 na dare. Ya ce, "Sarkin yaƙi, yanzu na zo program ɗinka guda biyu." Ya ce sai da nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sarkin yaƙi, ne ya haɗa ka da gwamnatin jihar Zamfara? Mutanen da muka ga ka sai da ranka ka je ka ba da rayuwa kana tallatawa. Nace ranka daɗe, kaji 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 kaji. Ya ce to wallahi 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 ba laifin gwamna ba ne. Ya ce ya yi zama da Dauda sama da shekara 10, ya san wa'ad Dauda Lawal Dare. Ya ce wallahi wannan ba halin Dauda ba ne. Ya ce kuma lallai ya haɗu da miyagun mukarrabai. Ya ce iri na in buɗe baki in ce wai ba a saka min bota 10, in ba ni na gaya mai ba, ko Ƙur'ani zai rance, zai ɗauka ya rance don ya san wa'ad Dauda.
Nace wallahi ranka riɗe, ka ji na ɗauko duk sana na gaya mishi. Yace kuma sarkin yaƙi, Allah ya saka maka da alheri. Abinda muka yi da shi tun ƙarfe 2 sai ƙarfe 4 da minti 10 muna waya da shi. Ya bani haƙuri, ya kuma nuna irin ƙoƙarin da ni a kan gwamnatin jihar Zamfara, shi ma yana son wannan ƙoƙari, kuma in je in ci gaba da yi ne, in yi haƙuri, in Allah ya yarda za a gyara. Amma bai ji daɗi ba, ya yi tir da Allah wani da wannan abu. To kaga idan akwai manya a Najeriya, jigajigai a PDP, wa'in ganin gudunmuwar da nake ba jihar Zamfara, to ga yanzu na nuna kuka na, su hito su kira ni. Ashe sarkin yaƙi na da muhimmanci, kuma ashe sarkin yaƙi da gaske masoyin gwamna ne. To abin da ya saba da ɗan jihar Zamfara mukarrabin gwamna ya maka, abin da ya kasa kenan mukarrabin gwamna ya nuna maka a'a, ba a yi daidai ba, ka yi haƙuri. A'a, sai dai su nuna gwamna bai ba su kuɗi, gwamna bai walfiya, gwamna ɗan boko ne, ba a ganin gwamna, ya yi katanga tsakanin ne su waye, watan su 5 ba su gwamna ba, wata 3 ba. Wannan zalunci ne, wannan cin amana ne, wannan kashe fatin PDP ne ake yi. Kuma ni ina nan ina zargi ake son a kashe da
Sarkin yaƙi Sarkin yaƙi, bari mu dawo ɓangaren ita jam'iyyar APC da Sule ta gabata ma ta baka kyautar rago domin kalle, saboda tana kallon cewa ai har yanzu ita wannan jam'iyya ta PDP da kake yi wa yaƙin nan babu abin da ta yi maka, wanda hakan yasa ta baka kafcecen rago domin kai layya da kai da iyalinka. Shin kenan ya nuna idan har aka taya ka kamar za ka iya barin jam'iyyar PDP wadda kake yi wa yaƙi dukkanin jihohin arewacin Najeriya ka koma jam'iyyar APC mai adawa a jihar Zamfara?
To ai bari ka ji wata magana. A PDP ta arewa ce, ba ta jihar Zamfara ba. Kuma a yau ko ina PDP ko kana PDP, idan kai ba mutumin kirki bane, babu wanda ya isa sa in yi ka. A faro daga gida inda na hito, jihar Katsina, kowa ya ga masu waɗanda ajigajigan yadda nake yaƙi da su, kuma in hito ƙarar in ce ka a yi su sai sun gyara. A na biyu, ɗan jam'iyyar APC ko in ce ɗan jam'iyyar APC wanda ya taimake ni sallah azumi, watan azumi, duk ɗan PDP da a jihar Zamfara babu wanda ya bani kwanan gero, amma Sanin Jaji ya bani buhuwan shinkafa, ya bani kuɗi. Sallah babba Sanin Jaji ya bani kuɗin ragon layya, kuma dole in ce Allah shi wa Sanin Jaji albarka, Allah ya saka mai da alheri. Wai shi ne jin ciwon wasu mutanen banza. To shi kenan, don yana APC ya taimakan sai in zage shi, ko in ce to in na ce ban ansa, waye dan PDP wanda ya bani ya share mai hawaye? Wannan ma rashin kunya ce, rashin mutunci ne. Wani shege ma ya ce wai don mi zan ce na gode? Kai ka san ma an mini, to kai in ce na gode, ka in yi mai addu'a ajiye shi ni ba za cin mutuncin su nake yi, zagin su nake yi, amma ya hidda ni kunyar iyali na, ya taimake ni. To shi kenan ka in hito in ce na gode? Allah shi kashe wanda ya ji haushin na ce Sanin Jaji ya taimake ni. Kuma Allah ka tsine mu wanda ya ji haushi, wanda duk wanda ya ji haushin na ce Sanin Jaji ya taimaka, Allah ka tsine mai albarka. Na ce haka kawai ka ga cewa mana ko dan jiga ne, siyasa ne ni. Ya mutum zai zo? Mun ga lokacin da Dauda ke kamfen, Dan Balki Komanda dan APC ne, amma kamfen yawa Dauda ya ce ma 'yan Zamfara ku zaɓi Dauda, mutumin kirki ne, ku kare Dodo. Sai a ce APC ta kore shi, ko sai a ce don me zai kalla Dauda? Ba ra'ayi ba ne, cikin ta ya kalla ba. To ni yanzu in na zo ne kallon wani ɗan jam'iyya, akwai wanda ya sai hana ni duk Najeriya? Wallahi ko a Tiku bai hana ni in ce Allah ya saka misalin da alheri, bai hana ni. Domin siyasa ce, kuma al'umma mai tausayin al'umma ake so, ba mai tausayin kai ne ba. Su mukarraban da suka ji ciwo misa ba su taimakan ba. Na yabi Sanin Jaji, Allah shi kashe wanda ya ji ciwo daga nan zuwa sa'i. Haka kawai. Bisa ga gaskiya mutane suke kin Allah, suke kin manzon Allah, maimakon a gane a an yi kuskure, abin da aka wa sarki yaƙi ba a kyauta ba. Akwai matasa yan gane kashenin Dauda, wallahi su da kansu sun ji ciwo ga irin abin da aka ce ya faru gare ni. Amma wai wasu sai ka ji wani babban babban banza wai ya zo yana magana wai sarki yaƙi na son cin mutuncin mu, sarki yaƙi na cin mutuncin gwamna. Kai ko shege na cewa yana cin mutuncin gwamna? Ko gobe ina wa gwamna addu'a, Allah ya sa ya gama duniya lahiya, Allah shi da mai nihi ne, Allah cika mai kurori ne, roƙaƙƙun nan da an zagaye tare da shi, Allah ka karya su. Allah kujerun nan da aka ba su, Allah ka anshe kujerun nan, Allah ka karya su. Abinda suka tara, Allah ka banka mai wuta.
Duba da lokaci, menene kalamanka na ƙarshe ga gwamna Dauda Lawal da kuma ainihin ita jam'iyyar PDP da jihar Zamfara baki ɗaya?
To da farko dai Ina karawa jihar Zamfara addu'a, Allah shi kama jihar Zamfara tsaro da kwanciyar hankali don Muhammadu Rasulullahi. Abu na biyu, ina roƙo mai daraja gwamna, wannan dama da na samu zan yi roƙo akan 'yan majalisun nan guda takwas waɗanda aka dakatar. Don Allah da girman Allah, mai daraja gwamna ya bincike haƙoƙinsu, albashinsu na wata 5 da alawus alawus ɗinsu da duk wani haƙƙin, a tuna haƙƙinsu ne domin zaɓaɓɓu ne, kuma wallahi kwacci haƙƙinsu sai ya biya shi lahira. Sannan su yan uwansu yan majalisa wa'inda a cikin majalisa yanzu, su bar dariya idan gidan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana ka ruwa. Ku bar murna da an ci mutuncin yan uwanku. Wallahi tallahi kuma sai an muku wanda ya wannan. In dai duniya ce, abin da ya kamata ku tsawata, ku yi kira ga gwamna a maido yan uwanku yan majalisa haƙoƙinsu, a biya su haƙoƙinsu domin al'ummar da suka zaɓo su samu sauƙi. Ina roƙon mai daraja gamjin don ran haihuwar manzon Allah, an daraja Annabi Muhammad Alƙur'ani, domin kabarin mahaifiya ta yi, don Allah don Annabi ya kira 'yan majalisun nan a maida musu haƙoƙin su dawo majalisa. Na yi mai wannan roƙo don ran haihuwar manzon Allah. Sannan ina miki fata alhairi, Allah shi kare shi, shi kare zuri'a tai, Allah shi ba shi ikon cika nuhi ne ga duk abin da ya iya.
Mai girma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, Kwamarar Mustapha Umar Karaduwa, muna godiya akan lokacinka da ka ba mu domin ganin cewa mun tattauna da kai a wannan tasha ta Fara'a TV. Da fatar lokaci na gaba ma za mu ƙara samun irin wannan dama domin ci gaba da tattaunawa da kai.
Malam Nura, ina godiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba ku kwanciyar hankali wannan dare, Allah ya sa a tahi jihar Zamfara ko kanan gare ba a kashe ba don haihuwar manzon Allah.
To muna godiya sosai.
To ni ma ina godiya.